Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu da darakta na babban kamfanin nan da yake harkar ƙasa, wato Birock Prime Concept, wanda a wannan satin an samu wani partnership babba da wani shahararren kamfani shi ma wanda yake mu'amalarsa Abuja, Lagos da kuma wasu sauran jihohi a nan Najeriya. Wannan haɗakar ta sanya cewa an kawo muku wasu hajoji na filaye manya wanda kusan dai a waɗanda aka kawo a Kano ba a samu wasu facilities da aka kawo ba kamar na wannan kamfanin na haɗin gwiwar Birock Prime Concept da kuma Mshel Homes. Amma dukkanin wani ƙarin bayani za ku ji daga kamfani director. Darakta, mun waiwayo gare ka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, haƙiƙanin gaskiya, kamar yadda kai tambaya, a wannan sati cikin ikon Allah, Allah ya taimake mu, mun yi partner with one of the biggest, one of the big, amma dai let's use the word biggest ɗin na realtor wanda yake a Najeriya, wanda su ne Mshel Homes. Mshel Homes, duk wanda Allah ya sa yana harkar real estate, more especially a Abuja, Lagos and other part of Nigeria, to an san capacity ɗinsu da girmansu. Sun samu dama sun zo jihar Kano, kuma we are, in ban ce mu ne na farko ba a cikin wanda suka samu, ba za mu huce na biyu ba. Suka yi ƙoƙari cewa suna ganin ƙoƙarin da Birock yake yi, saboda haka insha Allah ya kamata mu zo mu yi partner. So wannan shine a taƙaice abin da zan ce dangane da abin da ya faru da wannan babban kamfani na Mshel.
To madalla darakta, kamar yadda aka sani, Birock kamfani ne wanda idan an zo harka na real estate ko kuma harka na properties, wato ƙasa, kamfanin yana kawo hajoji daban-daban, filaye, gidaje, har da wannan tsari na easy buy. To amma haɗin gwiwa da wannan kamfanin, wato partnership da aka yi, wane irin abubuwa a kwastomomi waɗanda suke existing da kuma waɗanda muke sa ran za su zama kwastomomi za su iya samu na albishir na sakamakon wannan haɗaka da aka yi?
Ok, alhamdulillah, zuwansu Kano, we have demanded, ko kamar yadda al'umma suke demanding a samu yawan estate. Wannan estate ɗin ba wata bace, Mshel Royal Garden Kano ita ake ƙoƙarin samarwa a nan jihar Kano, wanda duk wanda yake mazaunin Abuja ne, maybe ko ya gani ko ya ji ana maganar Hutu Exclusive, wanda a dai yanzu babu wata estate da ta kai ta a Abuja kenan. So the same company Mshel suka ce let them be in Kano su samar da estate mai matuƙar kyau, wacce a cikin wannan estate ɗin duk wasu essential amenities are there. Akwai security, ɓangaren security, akwai gate house wanda before you get access to wannan estate ɗin, dole akwai some other security abubuwan da sai kai presenting kafin ka shiga. Sannan secondly, akwai drainage system wanda kowane gida ko kowane fili akan akwai drainage a tare shi, magudanar ruwa. Sannan akwai tsari na electricity, duka falafalai da wiring, everything is there, da kuma all other the necessary amenities an yi making provisions ɗinsu a wannan estate ɗin. Yes, sannan bayan wannan akwai green area wanda a ciki akwai mini stadium, duk akwai a cikin wannan estate ɗin. Kuma cikin ikon Allah, for early buyers, because Su kansu filayen, they are very limited. Wannan estate ɗin wata very special estate ce da aka yi ta with a very limited number of plots, ka gane? So any early buyers, insha Allah suna daga cikin mutanen da ba za su yi nadama ba gurin mallakar wannan abu. Na san with time goes on za ka tambaye ni abubuwan da ya shafi maybe payment system ɗinsu da waye da duration da sauransu. Wannan shine a taƙaice.
To darakta, jin ka zayyano yadda tsarin wurin yake da kuma irin abubuwan da ya ƙunsa, mutane za su so su ji a daidai ina ne wannan location ɗin wannan wuri yake.
Well, wannan Emshan Royal Garden yana very strategic place wanda yana kan Maiduguri Road. Immediately after Ɗanladi Nasidi Housing Estate ta gwamnati, kuma bai kai Azman University ba. So kaga yana cikin al'umma, is a place where akwai makaranta, it's not far from the Nigerian Police, it's not far from Azman University, it's not far from Azman Petroleum Gas Station, it's not far from the Ergaya Housing Estate da state government take yi. So wannan shine inda yake. It's a very strategic place, kuma it's not far from the Maiduguri Road. Immediately off Maiduguri Road zaka ganka a Emshel Royal Garden. Access road ɗin da zai kai ka gurin all are coaltared. Yes, tun daga kan Maiduguri Road. Yeah.
To darakta, wace haja ce a wurin, wato yanayin tsari na filaye da aka fitar ɗin, wani iri ne size ɗinsu da kuma farashin waɗannan filaye?
Okay, so product ɗin dai guda biyu ne a taƙaice. Akwai plots wanda suke 50 by 50, akwai kuma plot da suke da 100 by 50. In mun ce 50 by 50, muna nufin 225 square meter, su ne 50 by 50. In an ce kuma 100 by 50, muna nufin 450 square meter, wanda kowanne akwai kuɗinsa da kuma tsarin payment ɗinsa. Ban sani ba in ka bani dama in yi bayani akan price da duration ɗinsa. Okay. So wanda yake 50 by 50 a yanzu akan farashi wanda yake kwasha-kwasha shine miliyan 8.600. Amma dai approximately kuɗinsa 8,599,500, wanda idan zaka biya within 3 months kenan, zaka fara bada initial deposit na 50% wanda ya kama 4,299,750, sannan ka ci gaba da biyan balance na 2,149,875. Wannan 50 by 50 kenan in zaka biya within 3 months kenan. Sannan 50 by 50 in zaka biya a cikin 6 months ya kama akan 9,631,440, wanda shi kuma zaka fara bada initial deposit na 30% wanda ya kama 2,889,432, ma'ana 2,889,432,000. Ragowar balance na 6 million 742 zaka biya, zaka dinga biyan miliyan ɗaya 100 1,123,668 thousand every month up to 6 months. Wannan 50 by 50 kenan in zaka yi shi akan 6 months. Shi kuma 100 by 50 idan zaka biya 3 months ana sai da shi akan 17,199,000, approximately zaka iya cewa 17 million 200.
wanda zaka fara bada initial deposit na 50% na 8,599,500, ma'ana 8 million 600. Balance ɗin kuma a ma splitting ɗinsa into two, wanda zaka biya balance ɗin 4,292,750 times biyu, ka mallaki filinka na 100 by 50. Idan kuma kana so ka biya ne a 6 months, shi kuma price ɗinsa 19,262,880, wanda zaka biya 30% na miliyan 5 da ɗari takwas approximately. Kuɗin miliyan 5 ne da ɗari bakwai da saba'in da takwas da wasu abubuwa, that is 30%. Sannan akwai zaka ci gaba da biyan ragowar monthly 2,247,336,000 up to 6 months, shikenan ka gama biya. Wannan kenan akan farashi da durations.
To darakta, in kuma siya lokaci ɗaya za ka yi ba kan tsarin Easy Buy ba, tunda mun ji ka ce mana kowannensu na 50 by 50 da kuma 100 by 50 ɗin akwai tsari ko ka biya wata 3 ko kuma wata 6 akan tsarin Easy Buy.
So in zaka siya lokaci ɗaya, ana ba da discount na 2.5% of the price ɗin nan na 3 months. Ma'ana in 100 by 50 ne, wannan 17 million 200, sai ka cire 2% ɗinta, to shi za a baka in kana son outright payment. Yawwa. Shi kuma wancan na 50 by 50 ɗin, 8 million 600 ɗin nan, za ka biya outright payment, za a cire ma 2.5% na kuɗin.
To darakta, mun ji jawabin da kai, wanne kwaɗaitar da mutane za ka yi ne musu albishir da kuma ƙarin bayani wanda yake a dunƙule ne kuma wanda shi ne yake na musamman da mutane ya kamata su lura cewa wannan wuri wuri ne da ya kamata a ce sun mallaka.
Well, akwai abin da nake so in ƙara ma. Tsarin da aka zo da shi a wannan kamfani is somehow very interesting gaskiya. Tunda ka ga kamfani ne da yake da hajoji a different locations a Najeriya. So sai aka ba da damar cewar idan misali ka sai fili a Kano and sai ka je misali Kaduna ko ka je Abuja ko ka je Lagos, sai ka kana da interest akan wani the same product na M-Shell na Kaduna ko na Abuja ko na Kano. So idan misali kana so kai switching off to another locations, so ba kuma baka so misali a ce ka ƙara wani kuɗi because tied down na capital, ko ba haka ba, so zaka iya cewa kuɗinka na Kano da ka sa kana so a mayar ma da shi kuɗin yau ko Lagos ko Abuja. Yes, fund transfer. Akwai system na fund transfer. Yawwa. Haka ma in a Lagos kana ko a Kaduna ko a Abuja kana da ka siyo wani property na M-Shell, so zaka iya transfer ɗin wannan fund ɗin ka zo kayi amfani da shi a Kano. One kenan. Sannan abu na biyu, sai ka sai product a any one of the site, misali ka sai fili ko ka sai gida, tunda akwai gidaje, ka gane? Sai kuma ya zamana ka san ana reviewing price time to time. So duk lokacin da aka yi reviewing price, price ɗinka yayi, in kana so ka dawo da shi kamfani, zaka dawo da shi ne akan wannan reviewed price ɗin ko kuma akan price ɗin da kai kake so, kuma kamfani zai sa ma shi a newsletter na kamfani, wanda duk lokacin da aka sami any interested party yana so, shikenan, we just give you, ka ba mu account ɗinka a sa ma kuɗinka. So there's a lot of abubuwa dai wanda insha Allah in duk wanda yake da interest in ya samu dama ya zo, we give him more informations akan this product. So to us, Birock Prime Concept, gaskiya wannan ba ƙaramin partnership ba ne.
Da muka samu damar yi da wannan babban kamfani na Mshel ko Michel, whatever you call it, tunda wasu kan ce Mshel ko su ce Michel, anyone you call is okay for us.
To darakta, saƙonka na ƙarshe.
To, abin da zan ce daga ƙarshe, I'm calling existing customers namu da kuma prospective customers ɗinmu da su zo su yi ƙoƙari su mallaki guri a wannan estate ɗin, wanda I'm assured them they will never regret. Kuma insha Allah, any investment you do a wannan estate ɗin, within short period of time you smile, you keep remembering us. Daman farin cikin ku shine namu. Mai suna Nasiru Abba Nasiri, Director na Birock Prime Concept. Assalamu alaikum.